Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan shiri namu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan istighfari wanda ake yi a kullum a cikin watan Ramadan. Sannan za mu yi magana akan salatin Annabi shima wanda ake yi a kullum a cikin watan Ramadan. Da kuma tasbihi na musamman wanda ake yi a kullum shima a cikin watan Ramadan. Sannan kuma addu'o'i na musamman wanda ake yin su suma a kullum a cikin yinin Ramadan. Ana so mutum a kullum a tsakanin fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana a cikin watan Ramadan ya yi istighfari aƙalla sau 1000, amma an fi son mutum ya yi fiye da haka, nesa ma ba kusa ba. Ana so mutum ya riƙa cewa astaghfirullah rabbi wa atubu ilai aƙalla sau 1000, amma idan mutum zai yi fiye da haka an fi so ya yi. Sannan a kullum ana son mutum ya yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma a tsakanin fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana a kowane yini na cikin watan Ramadan. Ana so mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad aƙalla sau 1000, amma an fi son shi ma mutum ya yi fiye da haka. Sannan a kowane yini na Ramadan ana son mutum ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala shi ma aƙalla sau 1000, wato mutum zai yi hailala kenan aƙalla sau 1000 shi ma, amma idan mutum zai iya fiye da haka ana so. Sannan kuma har wala yau a cikin kowane yini na Ramadan tsakanin fitowar alfijir zuwa rana da kuma dare ana son mutum ya riƙa yin addu'a na musamman. Insha Allah za mu kawo addu'an shi ma wanda aka ruwaito a cikin Mafatihu daga Imam Jawad alaihi salam. Sannan har wala yau a cikin wannan wata na Ramadan ana son mutum ya riƙa yin wani addu'a wanda shi ma aka ruwaito, sannan shi ma yana cikin Mafatihu shafi na 332. Idan muka yi duba za mu ga cewa duka waɗannan ba wai wasu abubuwa ba ne masu wahala. Ko da a ce mutum yana da ayyuka da dama waɗanda yake yin su a cikin Ramadan, na tabbata cewa mutum zai iya yin ko da a zuciya ne, mutum zai iya yin istighfari, zai iya yin ma fiye da 1000 ba tare da ya san yana yi ba. Kuma ko da mutum yana aiki ko tafiya ko ma menene, mutum zai iya yin shi a sauƙaƙe, ba wani abu ne mai wahala ba. Idan muka yi duba da salatin Annabi shi ma ba abu ne mai wahala ba, abu ne mafi sauƙi, kuma idan mutum ya zai samu lada wanda ma ba a iyakance adadin wannan ladan ba. Shi ma mutum zai iya yi ko a zuciya ko yana zaune ko mutum ma yana aiki, shi ma still mutum zai iya yin shi a zuciya. Sannan idan muka yi duba da shi ma hailala ɗin, za mu ga cewa shi ma abu ne mai sauƙi wanda mutum zai iya yin fiye da 1000 ɗin ma ba tare da ya san cewa ma ya kai wannan adadin ba. Shi ma idan mutum yana aiki ko yana halin tafiya zai iya yi a zuciya. Idan amma an fi son mutum ya yi a bayyane, amma idan ba hali mutum in yana kamar aiki ne shi ma zai iya yi a zuciya. Haka su ma wa'innan addu'o'i na musamman ɗin mutum zai iya yin su, ba wani abubuwa masu wahala ba ne. To insha Allah idan muka dage da yin waɗannan za mu ga mun samu tsira a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me zan kawo muku a wani shiri namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.